Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 48, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ali na rungume da Intisar da ke kuka tana shishigewa jikinsa. Safina ta hauro sama cikin tsawa ya ce, "Me kika ce min?" Da sauri ta sauka ƙasa ganin yanayinsa. Ya ɗago Intisar yana girgiza kai cikin tashin hankali ya ce, "To ina kika faɗi, Fatima?" Kin buɗe idonta ta yi, amma jikinta sai rawa yake diga zatansa. Zafin ciwo na yasa take haka. Duk ya rikice mata, ta gaya masa ta yadda ta faɗi. Da kyar ta ɗago kanta tana kallon sa, muryar tana rawa ta ce, "Ni ban faɗi ba, wata mage ce." Sai ta kasa ƙarasawa, ta fashe da wani matsanancin kuka, ta faɗa kan shi jikinta na rawa. Ya shiru yana kallonta. Daga ta sama ya buɗe ɗakinsa ya shigar da ita ya kwantar. Sannan ya ce, "Mage ne tsorata ki?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya juya zai fita, ta riƙo shi da sauri ta ce, "Kar ka tafi ka bar ni, yaya." Ya durƙusa gabanta yana goge mata hawayen fuskar ta ya ce, "Ba zan tafi in bar ki ba." Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ɗakin Safina ya shiga ya da ita tsaye tana waya. Da sauri ta katse wayar tana kallon shi a tsorace. Bai ko kalle ta bai, gun magen da ke laɓe a gefen madubinta ya finciko ta. Safina ta yi waje da ido a tsorace ta ce, "Me za ka yi, Aliyu? Me taimaka?" Bai ko kalle ta ba ya buga magen da bango, ta wani shegen ƙara kamar ba mage ba. Ya sake buga ta da ƙarfi, sannan ya buɗe wando ya cilla ta downstairs. Ya juya ya nuna Safina da yatsa ya ce, "Daga yau kika sake shigo min da wani irin dabba gidan nan, daga ke har dabban sai na wurga ko ta ƙasa." Har ya fito ya dawo da sauri ya shaƙe ta yana wuce ya ce, "Kika ce min kin goge ruwan." Za ta yi magana ya zuba mata tagwayen mari, sannan ya jefar da ita ya ce, "Kuma Allah ya baki sa'a kar ki goge." Ya juya ya fice daga ɗakin ya koma ɗakinsa. Tana kwance a dukunkune waje ɗaya, ta kasa daina tuna magen. Ya karasa kusa da ita ya ɗago ta yana kallon ta. Ali ya rungume ta a hankali ya ce, "Ba za ki sake ganin magen ba, kin ji?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya ce, "Daga ina kike yanzu?" Ta tura shi da ƙarfi tuno abin da ya gama faruwa ɗazu. Ya dariya ya ce, "To ki haƙuri abin da ne miki jiya, kawai na yi fushi ne." Ta ce, "Ni ka matsa na wuce na haɗa kayana." Ya ce, "Ai kuma kin riga kin da gidan uban 'ya'yanki kenan." Ya ɗan yi shiru sannan ta je a hankali ya ce, "Ke ce kawai kike ba mu wahala, Intisar." Ta daga kai da sauri tana kallon sa don bai taɓa kiranta da Intisar ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, kin zama ki zama ki rungumi mijinki, ki koya masa sanki duk da kina masifar san shi." Takaici kamar ta rusa ihu ta ce, "Kana yaudarar kanka in har kana tunanin ina son ka." Ya murmushi ya ce, "A bar maganar yanzu dai, ki koya min yadda zan ƙaunace ki, Fatima." Hawaye cika idonta tana kallon cikin idonsa. Lallai ma Aliyu ya ma raina mata wayo. Kau da kanta ta yi, ya jawo ta cikinsa ya lumshe idonsa a hankali ya ce, "Zan yi ƙoƙari wajen na ga na cire Safina a raina na saki ko don saboda 'yan biyun mu, kin ji ƙanwata?" Ita dai bata ce komai ba nan da nan dan ba ta jin daɗi. Don izuwa yanzu ta san eh, ko ba komai ko ba duka ba tana jin wani abu akan Aliyu tun daga ranar da ta kwana a jikinsa. Ya dago kanta yana kallon ta ya ce, "Me zaki ci? Ko kin yi break a gida?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Za ki iya haɗa min break yanzu?" Ta ɗaga kai da sauri tana kallon shi don bata taɓa masa girki ba tun da take. Ta samu kanta da gyaɗa mishi kai sannan ta miƙe ta hanyar ƙofa. Ya bi ta da kallo ya sauke ajiyar zuciya ya jingina jikin gadon. Ya sai da haka da raina shi za ta yi, gwara su yi ta tafiya a haka. Ya ta lallaɓa zuciyarsa har ta gama mallakar hankalinta. Tana shiga kicin ta tarar da Safina ta fere dankali ta ƙi amfani da shi, ta fere wani sannan ta shiga soya mishi. A ɓangaren Safina kam Aliyu na fita ta kusa da windo tana hawaye gabanta na faɗuwa. Katuwar laya ta gani a maimakon magen.
Da gudu jikinta na rawa ta sauka ƙasa ta ɗauko shi. Ta buɗe handbag ɗinta ta saka. Tana kuka ta kira mominta ta gaya mata abin da ya faru. Momiyar da kukanta ta ce, "Maza ki kama hanya ki taho mu koma wajensa anjima." Safina ta share hawayenta ta ce, "Allah ya sa ya bar ni na fita." Tana zaune ta zaba tagumi ta fara jin ƙamshin soye-soye a downstairs. Da sauri ta sauko ta iso kicin ɗin tana kallon Intisar da mamaki. Ko kallonta Intisar ba ta yi ba, cikin tsawa ta ce, "Ke dabba, dankalin nawa kike soya?" Intisar ta saukar da nata dankalin ta ce, "Na san abin da kika barbaɗa a ciki. Ko ina hauka ai ba zan soya shi ba. Ga abinki nan." Safina kamar ta haɗiye zuciya sai wuci take tana kallonta. Gashi dai ba daman ta taɓa ta, Ali ya sako ya ci ubanta. Ta gama tsayuwarta bakin ƙofar tana ma Intisar kallon tsana. Ita dai Intisar ta kamar bata san tana yi ba, tana haɗa breakfast abinta. Don kanta ta bar bakin ƙofa ta je ta zauna kan kujera, zuciyarta na ta farfasa. Aliyu ya sauko ƙasa yana kallon Safina ya ce, "Wayarki na ringing a sama." Ta juya tana kallon sa bata ce komai ba, ta haura sama. Kicin ya shiga ya tsaya bakin ƙofa yana kallon Intisar ya ce, "Na baki wahala ko?" Bata ce komai ba, ya murmushi ya shigo kicin din ya shiga taimaka mata kamar ya san ta gaji kuwa, dan ba ta ɗaga ko da kofi a gida. A dining ta jera masa bread ɗin ya ce, "Ki zo mu ci." Ta girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Sannan ta haura sama ya bi ta da kallo. Ta gama gyaran ɗakin ta, ta yi wanka tana kwalliya gaban madubi ya shigo, kallo ɗaya ta yi masa ta madubi ta ɗauke kanta ya ce, "Zo ki ga wani abu ƙanwata." Ta yi banza da shi har sai da ya ƙaraso sannan ya ce, "Magana nake miki." Bata ce komai ba ta miƙe ta bi shi. Wani ɗaki ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga. Shiru ta tana kallon ɗakin, ya murmushi ya ce, "Ɗakin twins ɗina ne." Nan ta taɓa baki ta ce, "Ashe ai na gani." Ta juya za ta fita ya riƙo ta ya ce, "Baki duba kayan babies ɗin ba ko sun miki?" Ta ɗan yatsa ne fuska ta ce, "Sun yi." Bai sake ya ce mata komai ba amma bai ji daɗin rashin ɗinta ba. Ta fice ya bi bayanta ɗakinta ta koma ta kwanta, shi kuma ya shiga ɗakinsa. Ƙarfe 12 ya shigo ɗakin ta sanye da farin shadda da yake ranar Juma'a ce. Ya karaso kan gadonta ya zauna ya ce, "Ni zan tafi masallaci." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Allah ya kiyaye." Ya miƙe tsaye ya ce, "Amin. Dan Allah ki gyara min ɗaki na. Dan Allah idan za ki iya girki ki, idan ba za ki iya ba kar ki takura kanki." Kai kawai ta gyaɗa mishi ba tare da ta kalle shi ba. Ya karaso kusa da ita ya kissing ɗin cikinta ta tura shi tana hararsa ya fice yana murmushi. Me amfanin abubuwan nan da yake mata? Tun da shi da bakinsa ya ce baya son ta. Asali ma sha'awar ta yake yi. Hakan ya sa ta fashe da kukan takaici. Muryarsa da Safina ta ji a kamfan ta miƙe da sauri ta je tana leƙen windo. Tare za su fita da alamar zai ajiye ta a wani gun. Ya buɗe mata gaban mota ta shiga sannan ya zaga ya shiga driver seat ya ja motar suka fita daga gidan. Jikinta ya sanyi haka kawai ta ga kuka ya zo mata. Ta ci kukanta na kusan minti 30 sannan ta miƙe don zuwa ta gyara masa bedroom ɗin nasa kamar yadda ya ce. Ta uwa sai ku yi haƙuri sakamakon rashin tsayin labarin na yau. Sai mun haɗu insha Allahu domin jin ci gaban wannan labari namu mai suna Intisar na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a channel ɗin nan tamu tuntuni sun danna mana subscribe. Su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode sosai da sosai. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam. Mu kwana lafiya.